Zangon Kataf and Jaba Federal Constituency is one among many constituencies that makes up the political map of Nigeria for decades now. Zangon Kataf and Jaba Federal Constituency has its name written on the sands of history as one unique area that has peace-loving people that are hardworking and united for the development of the region. Leaders for decades have left a lasting footprint in the sands of time. This is due to their remarkable achievements over time. One of these leaders that has his name on the prints of history is Honorable Amos Gwamna Magaji, AGM.
My name is Amos Gwamna Magaji. I represent the peaceful people of Zangon Kataf, Jaba Federal Constituency.
In the 10 wards of Jaba and 11 in Zangon Kataf local government, the last 3 years, every community has experienced a sense of belonging. Nigerians have experienced government's presence for the first time. This is indeed very remarkable for both rural and urban settlement. AGM, being a man of his people, has made development of infrastructure for his people a priority.
I came into politics not to acquire or get into elective office or to get a name. No. I was focused, I was determined, and then we are on course. We are not where we want to be, but certainly we are not where we used to be.
The tales of the hardship and difficulties experienced by the constituents and its members over the years before AGM's intervention were numerous.
Primary school na Katsit a da yanda yake, yanda ka gan shi nan kufai ne, ba komai, kamar marayu ne, kamar adawa kike zama a nan.
Muna shan wahalan ruwa.
As you can see around, the structure are actually old and dilapidated. During rainy season, that we have to cope with the rain and the classroom, that when the class is going on and rain is falling, we can see the class is leaking and classes will not continue.
Some times ago, people find it difficult to access health care delivery in this community.
With AGM's intervention, it was easy to see why his constituent members were happy, and they have willingly shared the changes they have experienced, the development they had seen.
Ya zo kamar malaika ne wanda muke jira, ya yi mana aikin nan. Farin ciki ma ba za mu iya faɗin farin cikin ba, domin abin da ba mu zato ba shine muka gan a nan. Rana ɗaya da muka same shi kuma mana alkawali a ranan, kuma ya cika alkawalin shi, wanda ba mu taba gan irin nan ba tun da muke zama ana siyasa, mu taba samun irin nan ba.
Community namu mun samu ruwa, mun gode, ya yi kyau, ba ma zuwa rafi din kuma yanzu.
Gaskiya project na ya taimake mu, saboda lokacin muna zaune ba aikin komai, tunda mun saba zama ka a mulkin nan ba aikin komai. So mun ga wannan project, abinda mu daga matasa har wanda suna da sana'a hannunsu a kan gini, mu ji daɗi. Kuma muna zaune an ce ai za a zo mana cikin sati 3, kuma mun gan abu haka, kuma mu mun ji daɗi. In kun duba makarantar man gabaki ɗaya, ba project da aka ce gwamnati ne ko kuma wani da ya fita takara, sai da muka ji ai shi Amos Gwamna ya kawo mana wannan. Kuma kun zo kun gan garin daga Kangun 1 zuwa Kangun 2, da kun zo ba ku gan iri project nan ba.
Something that we don't have around in the school, that the classrooms are well tiled, fully ventilated, and then we have good ceiling and fans that will make it very conducive for the student to learn. So we are really grateful for this structure.
Thank God, with the help of the honorable member of the House of Reps representing Jaba Zangon Kataf, he was able to see the needs of the community and made this possible for us. And with this, in fact, we are in good shape now and people are happy, and that has reduced the rate of mortality in the entire community.
In my first 100 days in the office, we took a very gigantic medical outreach. I will tell you, hardly is there a ward in Jaba and Zangon Kataf that we have not built a primary school, secondary school, or given them learning materials. We have donated over 100 computers to students to aid their learning. The first time we distributed Over 2,400 fertilizer free to farmers. We have also trained them on different mode of farming. Recently, again, we have built a greenhouse. I believe you can see it around Jaba on your way to Kafanchan. There is no ward that we have not given them hand pumps or motorized borehole in all of the constituency. Also constructed roads in our communities. I have initiated and successfully secured some loans for over 1,000 people in our communities at different levels. Some as little as 50 startup capitals, some got more than 700,000. We have also done several things in the issue of electricity.
With smiling faces everywhere and words of appreciation to Honorable Amos Gwamna Magaji AGM that has put the people and their local governments on the map of the fast track of development, they are happy to support him always.
Shi Honorable Amos Gwamna ya zo ya mana this overhead tank, wannan borehole din. Gaskiya da sauki, ba komai, ba wahala. Mu diba ma mu gajiya gajiya zuzzuba a za ka shi sama kulle mu a irin sabin nashi ajiye against next time. Gaskiya yanzu ba damu.
Mai tausayin jama'a mai suna Amos Gwamna shine ya dube mu da idon na rahama, ya zo ya mana wannan aiki. Aiki ne wanda ya mana wanda har ya jikokin mu ma har tara mai zuwa idan sun zo sun ga wannan aiki sai sun gan alama eh wani ne ya zo wannan aikin, da su amfana, wayansu ma su amfana, domin an samu irin su guda 10 a Najeriya, gaskiya ina ba da gaskiya Najeriya za su ji daɗi.
Ba za ka taba kira Amos Gwamna a waya ya kaza daka maka waya ba. So wannan ya san mutanen shi, ya san wahala mutanen shi, domin ya san inda ya fito. A ta dalilin haka mu muna farin ciki, muna godiya da abin da ya yi mana.
Amos Gwamna da ya kafa mana wannan borehole, muna roƙon Allah yadda zai shirya mana shi ya hajje shi so that ya ci gaba da aiki mai kyau da yake yi.
Gaskiya mun gan aikin da yake mana. Bayan da wannan transformer ma, abubuwa da yawa wanda yana yi ma community da kasan nan ma ba za a iya lissafta shi ba. Da hakan zo na wuri har abada ma sai dai mutu a wurin.
Ba sai ya ɗauki kuɗi ya ce maka gashi ba, amma ya kawo mana abin da zai ta inganta harkokin kasuwancin mu. So mu gaskiya ya taimake mu. Mashin din na taimaka min da kyau.
One man, AGM, is inspiring his people to believe in themselves, and his people are taking pride in such a pragmatic and visionary leader. That is why with a loud voice, we dare to say,
No, you better contest so that we will have more of these things. So we need something for the grassroots, back to the community, and these are one of those things. So we need them.
One good turn deserve another.
Na so ya sa zuciyar shi da cewa Allah shine mai komai, ya sake fita, Allah zai sake bashi.
Amma wannan yana cikin mana aiki saran da mun ce mishi ya je huta, ba ra'ayin kan shi bane zai ce ba zai fita ba. Mu mun ce ci gaba da aiki.
Mun ba zai fita ba, ya cuce mu, domin da wuya mun kara samu irin shi. Mu dai muna ta zaben, ba mu ga na kirkin ba fa. A zo mana karya a rude mu, za mana kaza, za mana kaza, ba mu gan alama ba. Wallahi wannan ya yi aiki.
It can only be better in the second tenure. If I've been able to do this without being a chairman of any committee, and I believe that next time, Idon Mage ya bude will be able to do lobby better and then perform well.
Even in the midst of slim resources and other challenges, AGM, as a first-time representative, has shown that it is beyond lawmaking, but his ability to attract projects of direct bearing to his people. This speaks volume of his commitment and dedication to serve his people diligently.
Say a word of thanks also for the huge support that I have received so far. Sometimes it makes me feel like shedding tears. I say, who am I that have received this kind of honor and this kind of support? I want to tell my constituents, as long as and far as I'm in this office, you will never be disappointed. I ask you again for another opportunity, even as we have the election process has also begun. I seek for your support. I seek for your vote to return me here again so that we'll continue the good work.